Wannan kuma ɗori ne akan wancan da Allah Maɗaukakin Sarki ya juya magana ga mushrikai kafirai na da da irin waɗanda a yanzu suke da irin ta'ada irin tasu ta jingina wa Allah haihuwa, da cewa Allah yana da ɗa ko Allah yana da ‘ya ko kuma a ce Allah ya haihu. Dukkan wanda yake kan wannan tafarki to ya shiga cikin tafarkin abinda Allah ya faɗa a baya, fatulqa fi jahannama maluman madhura. Allah ce in kai abinda aka faɗa a baya na kafirci, za a jefa ka a wutar jahannama. To sai Allah ya ƙara faɗin abubuwan da ke iya sa ka faɗa a jahannama. Sannan Allah ya ƙara faɗin abubuwan da kafirai suke yi banda irin abin da aka faɗa a baya. Daga cikin abubuwan da kafirai ke yi da aka faɗa a baya shine bauta wa wani Allah. Daga cikin abin da aka ɗora daga nan shine jingina wa Allah haihuwa. Wannan duka kafirci ne. Kun gane alaƙa tsakanin ayar yau da ta baya? Ayoyin baya sun yi magana akan kafirci ta hanyar bautar wani Allah. Ayoyin yanzu kuma za su yi magana akan kafirci ta hanyar jingina wa Allah haihuwa, a ce Allah yana da ɗa ko Allah yana da ‘ya ko Allah yana da ‘ya'ya. Kafirai da suke jingina wa Allah haihuwa sun kasu kamar haka. Akwai waɗanda ke jingina wa Allah ɗa namiji. Wa qalatin yahudu Uzair ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa suna ce Uzairu ɗan Allah ne, kaga sun jingina wa Allah ɗa namiji. Kiristoci suna jingina wa Allah ɗa, Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, kaga sun jingina masa ɗa namiji. Akwai kuma waɗanda ke jingina wa Allah ‘ya'ya mata, su kuma waɗannan su ne kafirai Ƙuraishawa, ko kuma ce kafirai Larabawa na da. Wata al'ada ce tasu da suka samu da shedan ya ɗora su a kanta na cewa mala'iku tsarkaka ne, amma bai kamata a ce haka kawai suke ba, darajar su ta kai a ce su ‘ya'yan Allah ne, amma sai a ce musu ‘ya'ya mata. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Mala'ikun da suke bayin Allah ne, su kuma sai suka ce a'a, ‘ya'ya ne mata na Allah. Ana fahimta? Kashi na uku su ne waɗanda su ba su ce namiji ko su ce mace ba, su ne kawai suna gani kowa ma yana iya cewa shi ɗan Allah ne. Su ne waɗanda suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Su ne waɗanda kawai mutum sai tashi sai ce shi ma son of God. Ana iya samun su har yanzu. In pastor ya ga wurin da kawai sai ci ma son of God. ‘Yan banu Isra'ila sai ce su children of God, su ‘ya'yan Allah ne, su sun fi ƙarfin zama bayin Allah, gatar su ta sa sun samu ƙarin girma sun zama ‘ya'yan Allah. To ta za a ce ɗa kuma ba haihuwarsa aka yi ba, ga ubanka muna gani kuma a ce kai ɗan Allah, ta yaya zai yiwu? To su sun ɗauki a ce kai ɗan Allah matsayi ne kawai da za ka kai, ba wai dole sai da sunan haihuwa ba. An fahimta? To waɗannan guda uku dukansu kafirci. Ko ka jingina wa Allah ɗa namiji, ko ka jingina wa Allah ‘ya mace, ko ka jingina wa Allah ‘ya'ya barkate. Sawa'un ka ce shi ya haifa ko ka ce an haife shi ne amma ya samu promotion ya zama ɗan Allah ko ‘yar Allah, wannan duka kafirci. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya jera su a cikin kafirai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, kaga Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, cewa ɗa ɗin yana cikin abin da ya sa suka zama kafirai. Don haka jingina wa Allah ɗa kafirci. To a cikin wannan ayar sai Allah ya ce afa asfakum rabbukum. Nan yana magana da wasu irin category ne guda uku na wanda suka jingina wa Allah ɗa. Yana magana da waɗanda suke cewa Allah yana da ‘ya'ya mata, mala'iku kenan. To shine Allah ya ce afa asfakum rabbukum, tambaye su. Wannan istifham ne Inkari, taubihi, tambaye su mana, tambaya ta wulaƙanci, tambaya ta izgili in za su iya amsawa, tambaya ta ƙalubale. Kun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, ku kuma ba kwa son ‘ya'ya mata, ta da idan ɗayanku matarsa tana da ciki, yana Allah Allah ta haihu ya ga me ta samu. Idan an samu namiji ya yi murna saboda namiji yana da daraja a wurinsu. Idan an haifi mace ya yi baƙin ciki saboda mace a wurinsu tana da ƙasƙanci. Ta yadda idan ma an ce da shi matarka ta haihu, ya ce me aka samu, aka ce mace, sai ce asha, yana cewa a yumsikuhu ala hun, shi ya riƙe wannan yar a cikin wulaƙanci da tozarci a garinsu cewa shi ne uban wance, am ya dusuhu fi turab, ko ya binne ta da rai ya huta. Don haka ƙin ‘ya'ya mata da suke yi ya kai yadda yana daga cikin abun ƙazanta a wurin mutum ka ce uban wance. Kowa yana so a ce mishi uban wane. Ba za ka ga Balarabe a irin wancan lokacin yana alkunya a ce masa uban wance ba. Saboda haka idan za a zage ka sai a ce kai da ma kake haihuwan ‘ya'ya mata baka iya haihuwa ba. Sannan mace yana cikin abin da ke iya sa miji ya zage ta ko ya kore ta ko ya ƙi haihuwa da ita saboda tana haihuwa masa ‘ya'ya mata. To shine Allah ke tambayan su a nan ya ce, afa asfakum rabbukum bil banin, ay hal khassakum rabbukum wajtabakum wakhtarakum fa a'takum min al banin wa mana'a nafsahu faja'ala li nafsihi al banat. Yanzu kuna tsammani idan gata ce shi Allah shi ke halitta, kun ce shi yake da ‘ya'ya mata, ku sai ba ku ‘ya'ya maza da kuke so, shi kuma sai riƙe waɗanda ba a so ɗin. Ai in dai da haka ne a hankali, da ya kamata masu wanda ake so ɗin ne zai riƙe. Law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Inda a ce zai riƙi dan, ai sai ya zaɓi wanda yake so, kaga da mazan zai ɗauka, ku ya bar muku matan. Amma ta yaya za a yi a ce ku ya ba ku wanda kuke so shine maza, shi kuma sai ya riƙe wanda ba a so shine mata? Shine ma'anar afa asfakum rabbukum bil banin. Yanzu zai ɗauku a hankali a ce ku Allah ya ba ku zaɓi, tunda daraja ce a wurin ku haihuwar maza, ku kuke da maza, shi kuma nasa sai zama mata. Innakum la taquluna qawlan azima. Wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, fastaftihim ala rabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakadhibun asqafa al banati ala al banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun. Allah ce tambaye su mana, ali rabbikal banatu, shin Ubangijinka shine mai 'ya'ya mata, wa lakumul banun, ku ne mai 'ya'ya maza, ku ne masu 'ya'ya maza. Am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Da suka ce Allah ne, wato mala'iku ‘ya'yan Allah ne, shin mala'ikun da muka halicce su an gaya musu mata ne? Wa hum shahidun, suna nan ne aka halicce su da balle su sani. Mala'iku ba su da jinsi, ba maza ba ne ba mata ba, haka kawai Allah ya halicce su. Don haka ku da kuka ce musu mata, kuna nan aka halicce su ne? Da mala'iku da ɗan adam wanda ne aka fara halitta? Don haka wa ya kamata ya san wane? Mala'ika ne ya kamata ya san ɗan adam, ɗan adam ba zai san komai akan mala'ika ba. Don haka ta yaya kuka gane cewa ɗaya mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne? Shi da Allah ce asfafal banati alal banin. Yanzu ba yi tsammani Allah ya zaɓi ‘ya'ya matan, ko kuma sai ba ku ‘ya'ya maza. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم. Allah ce suna nan aka halicci mala'ikun ne? Satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Wannan magana da suke yi za a rubuta ta kuma Allah zai tambaye su akai. Irin wannan ne Allah madaukakin sarki ya ce alakumuz zakaru wa lahul unsa, ku ne masu namiji, Allah ne mai mata. Tilka idan qismatun dhiza. Wannan ai rabon zalunci ne. Shi Allah shine mai mata, shine mai maza, ku sai kuka zaɓi mai kyan, shi kuma kuka bashi mai muni.
Tunda a wurin ku mata munana ne. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun wa tasifu alsinatuhum alkadhiba anna lahum alhusna la jarama anna lahum an-nar wa annahum mufratun. Allah ce suna sanya wa Allah abin da su ba sa so. Su ba sa son ƴaƴa mata, sai su ce su kuma na Allah ne. Suna son ƴaƴa maza kuma sai su ce wannan nasu ne. Wannan shine hukuncin kafirai a kai. Shi yasa Allah ce la jarama anna lahumun nar, tabbas waɗannan sai sun shiga wuta idan ba su daina. To shine ma'anar asqafal afa asfakum rabbukum bil banin, shin Ubangijinku ya zaɓe ku ne sai ya ba ku ‘'ya'ya maza? Wattakhadha minal mala'ikati inatha, shi kuma sai ya riki mata daga cikin mala'iku. Innakum lataquluna qawlan azima, hakika ku kuna faɗar magana mai girma. Allah ya sha gaya mana Alƙur'ani cewa yana daga cikin mafi munin magana shine a cewa Allah ya haihu, a cewa ne ɗan Allah. Wannan maganar, inda waɗanda suke faɗarta sun san girmanta a wurin Allah, ba za su faɗa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk lokacin da aka ce Allah yana da ɗa, sai sama ta yi kamar za ta ruso gaba ɗaya. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada. Allah ya ce bai kamata a ce Ubangiji Ar-Rahmanu yana da ɗa ba. Wannan maganar ita ce Allah ya ce wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Wannan maganar ba su da ilimi a kanta, ba kuma gadanta suka yi a wurin iyayensu ba. Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wannan magana tana da girma a wurin Allah. In yaquluna illa kadhiba, ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Kuma ka rasa wanda za ka yi wa ƙarya sai Allah. Don haka maganar cewa Allah yana da ɗa tana da girma, shi yasa duk lokacin da aka faɗa sai Allah ya tsarkake kansa. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada subhana bal ibadun mukramun. Suka ce wai Allah ya riƙi ɗa, su ne mala'iku, ‘ya'ya mata. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, bal mala'iku ba ‘ya'yan Allah ba ne, ibadun mukramun, bayin Allah ne masu daraja. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun. Shi yasa in Allah ya faɗa sai ya ce subhanahu, wannan abun Allah ya tsarkaka a jingina masa haihuwa. Innakum lataquluna qawlan azima, ay inna ma taqulunahu wa inna ma taquluhu afwahukum. Allah ya ce qawlan azima, ay qawlan shani'an qabihan, magana ce mai muni kuma magana ce mai girma, wadda matsayinta a wurin Allah matsayi ne mai jawo fushin Allah. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alquran, hakika mun yi bayani, mun fayyace bayani dalla dalla, ma'anansa bayyana wa waddahna, mun yi bayani filla filla a cikin wannan alqur'ani. Liyadhakkaru, duk bayanin da muke yi muna yi ne domin mutane su wa'azantu. Wa ma yaziduhum illa nufura, sai dai da yawa daga cikin mutane wa'azin cikin alqur'ani baya ƙara musu komai, sai dai su ƙara gudu, su ƙara nisa. Walaqad sarrafna fi hadha alquran, Allah ya sha faɗa a cikin alqur'ani cewa yayi tasrif. At-tasrif shine wato bayani filla filla irin wanda baka buƙatar wato a ce an ɗaure magana ko an dunkule ta. Allah yana faɗar magana ne dalla dalla, musamman duk abin da ya zama hukuncin Allah ne qati, to Allah baya ɓoye shi, sai dai Allah ya faɗa a fili kowa ya gane. Innahu laqawlun fasl, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. To Allah yana yin bayani ne a fili. Wannan tafsir din Shine ma'anan at-tasrif, walaqad sarrafna. Walaqad sarrafna fi hadha al-qur'ani liyadhakkaru. Wannan walaqad sarrafna guda uku ne Allah ya faɗe su a nan a jere. Akwai ta latifa da wani malami na, Allah ya saka masa da alkhairi, ya bani na Alƙur'ani a Madina, wajen mahaddacin Alƙur'ani don kar ya samu tashabuhin walaƙad sarrafna guda uku na yaya zai karanta su kar ya jinkita su. Sai ce ka'idar ita ce ihdifin nas, qaddimin nas, akhirin nas. A na farko karkasa annas, shine na wannan walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Ta biyu tana zuwa a cikin wannan surar, walaqad sarrafna lin-nas, shi kuma ka kawo annas a farko. Walaqad sarrafna lin-nas fi hadha alqur'ani min kulli mathal fa aba aktharu an-nasi illa kufura. Sai sura makwabciyarta mai zuwa ita ce Suratul Kahfi, ita kuma sai ka jinkirta annas din. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. To malamai kuma na balagar Alƙur'ani suka ce akwai hikima da ta sa a nan Allah ya cire annas, a gaba Allah ya sa annas, a can ƙarshe kuma sai Allah ya jinkirta annas. Wannan yana daga cikin fa'idoji da lata'if da Imam al-Iskafi yake a cikin littafinsa Milaku Ta'wil, yake cewa a na farko Allah ya cire annas saboda a cikin wannan surar akwai annas ne. Don haka a na farko sai na biyu ya wakilce shi. Amma a cikin, saboda haka shi yasa sai aka fara kawo annas din saboda ya wakilci wancan. Amma a cikin Suratul Kahf ba a faɗi annas ba sai da aka je can, shi yasa sai aka jinkirta shi. Ina fata an fahimta. Sai ya zama shi tunda ba a faɗa a farko ba, wancan ɗin shine na ƙarshe, wancan kuma tunda daga baya za a faɗa sai aka share na farko, sai aka fara faɗa saboda yana wakiltar wancan ne, wancan kuma tunda baya wanda yake wakilta sai aka bar shi shine na ƙarshe.